Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shine almara. Almara labari ne ƙagagge da yake iya kasancewa dogo ko kuma gajere, ɗauke da abin al'ajabi a ciki. Daga ƙarshe akwai tambayar da ake buƙatar masu sauraro su ba da zaɓi ko kuma tunaninsu ko kuma su bayyana ra'ayinsu dangane da fifiko ko rashin fifikon wani abu kan wani. Dangane da haka, masana sun raba almara zuwa kashi-kashi. Akwai almara ta raha, akwai almara ta wasa ƙwaƙwalwa. A nan sun ba da misali akan almara ta raha da cewa labari ne da ke zuwa ɗauke da abin ban dariya a ciki, kasancewar haka yana kuma tattare da al'ajabi. A nan sai suka kawo misali da labarin wani zakara da zai tafi ƙauye domin ziyara. Yana cikin tafiya a daji sai ya ji motsi, waigowar da zai yi sai ya ga muzuru na biye da shi. Da haka sai ya ce wa muzuru, "A'a, sai yayin muzuru ne ke biye?" Sai ya ce, "E, ƙwarai." "Ina za ka, zakara?" Ya ce, "Ga inda za ni." Sai ya ce, "To mu je in raka ka." Shi kuma zakara sai ya tunanin cewar wannan tafiya za ta yi wabi idan har in ya ƙyale muzuru suka ci gaba da tafiya tare. Daga nan sai zakara ya ce wa muzuru, "To ai tafiyar tamu mun zama mu uku kenan." Sai muzuru ya kada baki cewa zakara, "Da kai da ni da wa?" Sai zakara ya ce, "Ai akwai yaya kura na biye da kai a baya." Daga nan da muzuru ya ji haka sai ƙyanƙyalce da dariya, sai ce, "Kai, su zakara akwai ban dariya ake, irin wannan magana taka ai har zai iya sa mutum ya ruga ya dawa." Daga nan da muzuru ya fahimci cewar tafiyar ita ma ba za ta mai daɗi ba, yana ƙyanƙyalcewa da dariya sai arce a guje ya faɗa daji ya tafiyarsa. Zakara da ya fahimci cewa lallai muzuru ya tsorata ya gudu, shi ma sai ya ƙara a guje zuwa inda za shi. A nan suka ce wannan almara ce ta raha. Wannan kwale-kwalen ba zai iya ɗiban abu fiye da guda biyu ba. Idan kai ne, yaya za ka yi ka tsallakar da akuya da dawa da kuma kura ba tare da wani abu ya cutu ba daga cikin waɗannan abubuwan? Misali, idan za ka haye zuwa can sai ka tafi da kai da kura, za ka bar dawa da akuya, akuya za ta iya cin dawa. Idan kuma ka tafi da dawa, za ka bar akuya da kura, kura za ta iya cin akuya. A nan sai aka ce ka yi amfani da basira da fikira da zurfin tunani ka ba da mafita, ka samar da mafita ga wannan al'amari. To a nan dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Kenan a nan ana buƙatar mai sauraro ya wasa ƙwaƙwalwarsa ta yadda zai iya tsallakawa da su. Amsar a nan ita ce, mutum yana iya fara ɗaukar akuya sai ya kai can, a nan baya ya bar kura da dawa. Idan ya kai akuya can sai ya dawo ya ɗauki kura sai ya kai can, idan ya kai can sai ya dawo da akuya. Sannan sai ya ɗauki dawa sai ya sake maidawa can. Kenan ya tsallakar da kura da kuma dawa. Kura ba za ta iya cin dawa ba. Sannan sai ya dawo ya sake ɗaukan akuyar sai ya koma sai ya haɗa su, shi kenan ya tsallakar da su dukkansu ukun ba tare da ɗaya ya cutar da ɗaya ba. A irin wannan almara ake samun irin na wasa ƙwaƙwalwa. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. Na gode.